Ko za mu so mu ji tarihin rayuwar Fadar Bege a dunƙule, me za a ce game da hakan?
To, tun yana ƙaraminsa yake nunnuna abubuwa iri-iri waɗanda bai kamata shi ina yaro a san wani abun ba, amma ina yi. Ni kuma saboda ike ni na haife shi, saboda kan na maida maganar ma a ce ko dan ni na haife shi shi isa. Amma Umaru tun da ka haife shi, wani abun in ya yi shi ba za a ga ƙanƙani ne ba, abu ne babba zai yi shi. Sai dai in ta mamaki na ni kaɗai. Kuma Umaru bai taɓa ganin kayan wani ya sha'awa ba. Kuma Umaru bai taɓa yi wa kowa rashin kunya ba. Kuma Umaru makarantar Kur'ani na saka shi ya yi, saukarsa biyu ma. Ya yi kuma ta boko, ga abokansu nan ya yi bakin ƙoƙarinsa. Iyakaci kenan. Muke tare da shi tun ina 42 muke tare har babansa ya rasu ma bai san shi ba. To kuma cikin yardar Allah da ike hankali, idan mun taho na ga wani almajiri ina zama daidai kan hanya, na ce sun yi kama da babanka Umaru. In muka zo za mu shige sai i sha gabana i riƙe ni ice sai na bai wannan almajiri sadaka. Tunda kin ce sun yi kama da babana sai kin ban kuɗi na bashi. Daman nake guzurin kuɗin, sai mun zo daidai gunsa in ɗauko in danƙa mar ije i durƙusa i bashi. Ga abokan ku nan duk da kuka taso, kun taɓa ji Umaru ya yi faɗa da wani? To haka yake. Har ya girma bai taɓa cin kayan wani bai biya ba. Ba a taɓa kawo min ƙararsa an ce yau ga wannan i ciwa mutunci ba. Kuma maganan nan ta 'yan uwa da i, sai da na tambaye shi na ce, Umaru ni na haife ka, don Allah a cikin 'yan uwa me aka yi maka ne kai wa 'yan uwa haka? Sai ice wallahi ya gwalgwal ni ma dai na yi waƙan nan an ban ba abin da aka yi min. Bai taɓa fushi da kowa ba. Bai taɓa ɓatawa da kowa ba. Tunda Allah isa na goya shi har izo munzulin aure ba wanda ya taɓa kawowa ƙararsa. Ga sa'o'insu nan tare suka taso. To abin da na riƙa kenan.
An ce tun yana yaro kina ta mai addu'a, ko in kika ga wani babban mutum ki ce ga ɗana a yi masa addu'a Allah albarkaci rayuwarsa. Duk kina tuna irin waɗannan abubuwan?
Ni ban yi wannan ba. Shi duk maganar Sharif Sani da ya faɗa wallahi Aminu ban san ɗaya na yi ba.
Ba ki gane tambayar ba.
Ban gane tambayar da i ya zo a mota.
Eh.
Ya ji ƙasidunsa wai a Kano, sai i taho Wudil izo ike cewa do Allah ina kwa yaron nan, ai wanda ike ƙasidan nan a ina ne ike, an ce a wajen tasha. Wani yaro ice ni na san gidan, ice to do Allah zan ari yaron nan ya raka ni gidan Umaru Fadar Bege, zan je mu gaisa. I shiga cikin motar Sharif Sani suka zo, ni kuma na je gidan. Sai wani yaro izo ice wai fada wai ana salama da kai wani mai mota. Na ce mota kuma? Ice ka ji ya gwalgwal. Na ce to, ice to yanzu dan an wani ya zo da mota ina duba ina nema na tafiya zai da ni? Ke na ga kin raunana kin ce wai wace mota, mai mota ne izo neman Umarun? Ice i. I dariya ya ɗauki kujera ya ɗauki darduma ƙarama ta sallah ya tafi wurin Sharif Sani. Sharif Sani ice kasan ɗinka na ji nake so, ina so na zo zan saya. Sai ice to, ya ɗebi guda shida ije ya kai mar, ice to wannan a nawa ike? Sai ice ban baka waɗannan kasansuna ban baka don ka ban kuɗi ba, na baka ne a darajar da ka zo guna har ka nemi wani abu a guna, na bar maka su har ga Allah. Ina gidan. Sharif Sani ya karɓi, yayi godiya, yayi godiya, yayi godiya. Yace to ni ma amma ina buƙatar ka banda wannan sati Satin gaba ina so ni ma ka zo kai min wa'azi, kuma zan tara jama'a ta zo ta ji. Duk ina zaune aka yi. To shi kenan ice to Allah ya kai mu. To ni a cikin yaransa ma ban san aka dinga bi da babura, babur guda biyu. Wannan i wannan unguwa, wannan i suke faɗa har tasha. Aka cika a gidan Umaru. Sharif Sani ya yi wa'azi, ya raka shi. To sai a kwana a tashi, a kwana a tashi, ita mata bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, albarkar Allah da ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta dinga sauya mar hali marar kyau, ta ice to ke mai idame ki ne? Sai ta ce wai aiki za ta yi. Ice ni yanzu matar ni almajiri na da ni na fita neman abin da za mu ci, ke kuma ke ma ki tafi gun aiki. Yace to har abadan abada ba za mu zauna ba. Dalili sai dai ki je ki nemi, tunda ke ba ki da godiya, komai na alheri ina zuwa gidan nan. Saboda Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai ishe ki ba ki ce sai kin je kin yi aikin gwamnati kina aure. To ya kasa je jin daɗi da ita. Kuɗin cefane izo i zaɓi nama mai kyau a ga martabarsa, i zaɓi mai kyau a kyauta mar, shi ma nan ta ce ita gaskiya wai sai dai a dinga ba ta kuɗin cefane. To ta ƙi dai zama suka rabu. Shi ne sanadin Sharif Sanin nan da izo gidansa sai ice ya koma can gunsa. Ice in koma in bar nawa gidan in taho gidanka, ice i. Ga 'yarsa nan guda ɗaya ana goyon ta ma. Sharif Sani ice ya koma can. Suka rabu, ta ƙi zama ƙememe wai sai ta yi aikin gwamnati. Shi kuma ice Allah ya kiyaye matar da yake aure ta fita ta yi aiki. To shi ne sai suka rabu. Ga yarinyar nan ma ta zama budurwa, ya kawo min ita, ta dinga faman naci ita dai ya ta koma gunta har su Sharif Sanin duk sun je ta dawo. Kuma kun je ne? To ta dawo ta kai ta wani ƙauye ta ajiye, aka ce wai in je in yi ƙara. Na ce a'a, ni dai ba zan yi shari'a ba, ko ta kisan aure ban taɓa yi ba. Yarinyar nan tunda mahaifinta ya mutu na haƙura a ba a ƙyale kar kowa ya kuma zuwa gunta ta riƙe yarinya. To yarinyar sanadi kenan take gunta. Kuma a hannuna idan ƙamin ice ga ta nan. Ice mahaifiyata ko rarrafe take yi ma ta riƙe ta. To kwanansa ya ƙare. Ga ta nan ta zama budurwa ma. Alhamdulillahi.
To Hajiya, an ce shi ne ɗan auta a gurinki.
Eh.
Yana da 'yan uwa guda tara.
Takwas ne, shi ne na tara.
Ya shi tara.
Eh.
Ko an riƙe sunayen nasu ragowar 'yan uwan nasa?
Eh. 'Yan uwansa?
Na'am, eh.
Duk sun mutu ma. Kaga ɗaya sunansa Idi na fari na.
Na'am.
Na mabi fari Rabi'u.
Na'am.
Na kuma ma uku Rabi'u. Aka haifi Hasiya, aka haifi Furera. Aka haifi Auwalu.
Na'am.
Aka haifi Aishatu. Aka haifi Furera. Su su tara ne, Umaru shi ne na tara.
Na'am.
Yanzu ba ko ɗaya ma ai sun tafi gun Allah.
Allah ya gafarta.
Ɗayar ma wata ita ‘yar tasa ma shekarar watanninta 4 kenan da rasuwa.
Allah ya gafarta.
In ya kawo min abu i jibga ita ma i kai mata a kwana a tashi. Yanzu dai a taran nan ni ba ni da ko ɗaya ma.
Allah ya gafarta
Ba don jama'arsa ba ma in na ce ma bala bala a tumbulo in an bani a mintsine hannu. Sai darajar masu daraja, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajar Umar, yau shekararsa 9 in babbar sallar nan ta zo 10. Amma ban taɓa abin zirin zare na ƙwandala ba. Duk martabarsa ce take kawo mini gari gari. A garin nan ma wannan Allah ya sa da rabo ana bani.
Na'am. To tun sanda yana ƙarami ya fara waƙa ko kuma ya abin yake?
Lokacin da ya fara yin waƙar makaranta, a lokacin nan bai fara waƙa ba.
Makaranta ai ya yanzu ɗansa shekara 12 kenan ike waƙar, amma shi sai da aka yi kusan yi mar aure ko ya fara yin waƙar. Amma shi yanzu ga ɗan nan shekara 12 fasihun yi, wai har ɗaukarsa ake.
Malam Sadiq, akwai tambaya don kan mu tsawaita da yawa. To Hajiya, Allah ƙara lafiya.
Ya gwarba.
Na'am.
Ko akwai wani abu da kike ganin za ki iya daɗa faɗa akan Umaru?
Ban sani ba, na manta kuma ai ka san ni ga tsufa, ni fa a nan fa. Ni ban ga sa'a na ba ma. Ni fa Allah ne ya yi min kwanaki da yawa. Waɗanne ma suke muna muka taso tare fa babu su fa. Aminu kwanansu duk ya ƙare. Wallahi ni ɗin ma ga ni nan dai. Na yi salatin, na yi kukan, na yi roƙon, to kwanan bai ƙare ba.
Ko kike ke ma ki tafi?
A'a, to in ban tafi ba me yanzu ina da wannan zan taka in je gunsa mai zance da shi. Duk an tafi gurin Ubangiji. Wallahi.
To ni tambayar da nake da ita shine kamar su ƴan uwan shi Saidi Umar ɗin.
To.
Su Asabe kenan.
Ma'ana kamar ƴaƴan naki ba da kika haifa wanda duk suka rasu.
Eh.
Sun yi rayuwa da shi fada ne ko kuma a'a suna rasuwa ne kafin a haife shi?
Shi dai sun rasu kamun a haife, kamun a yaran su duk sun ƙare sai guda ɗayan nan. Wacce ta mutu.
Abin nufi dai kamar guda biyu da guda ɗaya rayuwa ke.
Da guda ɗaya
Yawwa, duk sauran sun rasu ne kafin
sun zama amma ba wanda ban mora a ciki ba. Kuma shi bai san su ba, shi dai bai san ko ɗaya ba, sai dai yan nan tasu ya sani. Yarsa ya sani da ko abinci ya siyo shinkafa, taliya. Abinci dai gashi nan mai. Kowanne dai duk abin da ya siyo tumatir tashi daga tasha idan ya siyo sai ya kawo min kuma in je in kai mata Kano, amma ba don ta rasa ba ma.
‘Yan uwantaka.
Zumunci, zumunci ne da shi.
Akwai tambayar da baki fahimta ba.
To.
Sanda Umaru yana bayan ki yana yaro.
Eh.
Sanda kina ta harkokin ɗawainiya da shi,
Neman kuɗi ina ɗawainiya da shi duk inda za ni ina hannuna.
Ai akwai mutane da kike roƙon su su yi masa addu'a. Ki ce kina roƙon maki ɗan nan naki addu'a Allah ya masa albarka.
Allah ya saka mar da alheri, Allah ka bar min shi.
Za ki iya tuna irin waɗannan? Za ki iya tuna irin wannan?
Duk 'yan uwansa babu, amma wannan gashi mun zo har yanzu Allah ka bar min shi, Allah ya sa in ga aurensa. Kuma na ga aurensa, na ga 'ya'yansa ga su guda biyu.
Allah ya yarda za ki ga auren su suma.
To, ga mu nan ga Allah. Shi ne da kayansa. Wallahi ga su nan guda biyu. Ɗayan ma shi fasihun da izo kwanaki ya siyo min, aka soya kaza guda ɗaya ƙatuwa aka kawo min aka ban 5,000. I zauna a nan ni ina nan shi ina nan, ice ke ce kika haifi babana ko? Na ce i, ni ce. Ya ban 5,000 da zai tafi. Ya siyo kaza guda ɗaya ƙatuwa aka yanka aka dafo. Ya kawo min, ya kawo min kuma ruwa da biredi.
Allah ya raya mana shi.
Wallahi amin ina nan.
Kamar abin da ya shafi irin abin da Allah ya masa. Kusan duk lokacin da zaka je maƙabarta inda yake kwance, zaka tarar da masu ziyara ba sa yankewa. Shin ko kina samun ziyara makwancin shi?
Na je dai kashi biyu. Na je sau biyu. Ɗaya na tafi da kuɗi ban sani ba, da zan koma na sai fura da nono. Akwai waɗansu ɗakuna ga maƙabartarsu ga ɗakunan da suke. Suka ƙi karɓar kuɗin, suka karɓi dai furar. Ɗaya kuma mun je da mutane da yawa.
Wanda muka je.
To shi ne ma har Hafiz yake cewa zai zo ya ɗauke ni ya kai ni in koma na uku. To wahaloli sun yi yawa bai zo ba, ni kuma ba zan iya fidda gun ma yanzu ba. Wallahi sai godiya. Suna zuwa mutane, mutanen ƙauyukan nan, garuruwan nan suna zuwa, suna nan ma suna zuwa suna gaya min su ce sun je. Kuma akwai wani Ibrahim mai zaman maƙabartar musamman. Shi.
Ma ikan zo ikan gaishe ni a gun ma ike zama. Ina can a Kano ɗin.
Allah ya masa rahama.
Amin, na gode. Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya a wanye da alheri.
Dan a ƙyale ki haka, na san dai ba wani abin da za ki ƙara, hakan yayi ko? Ko kina da abin da za ki ƙara?
A'a, sai girmansa kuma da ya kawo ƙarfi ba abun da zan ce, kamar zai yawo da ni ice duk inda zan je majalisi aka gayyace ni. Kamun in je an yanka rago. Idan aka gyara naman nan muka zo muna ci. Ina cikin ci in na ɗauke hannu sai su dinga kai dai da soma cin abu sai ka ɗauke hannu. To wallahi ke nake tunawa. Ni can ina can ina ci ke kuma nan. To shine duk sanda zai taho sai ya je hayin gada ya siyo nama. Ko kaji ko kuma nama a takarda za a kawo ta jirƙo an yanko shi daga can. Wani sa'ilin ma shi yake wankewa. Ya ɗora tukunya a ɓararraka shi ga manja na miya ga kuma man farin mai na suyan nama. Ce kar ku dinga cin abu ba nama, in ba nama bai ya daɗi abinci. Ya riƙe ni sosai tsakani ga Allah. In na ce in sai in rasa inda zai sa kansa. Ciwon ma da ike yi ta ice don Allah kar ku faɗa. Barazana idan ta ji ina ciwon nan ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. Do Allah, do Annabi kada ku faɗa mata. Sai ranar Laraba aka zo aka buga mun ƙofa ta windo. Na taso ina salati har na buge da nan. Na kasa buɗe ƙofa jiki ina rawa da Safiyanu da Musbahu na Tudun Mahauta da
Ba san da muka kawo miki waya kika yi magana ba.
Duk da kai ko?
Wanda ake cewa kina cewa ai muna zuwa ta kika ce ya mutu ne?
Na tantanga na tafi cikin randuna zan hwaɗa a nan. Na ce ko ya mutu ne kuka ce ina nan. Da kyar na buɗe ƙofa jiki ina rawa kamar mazari na buɗe. Na shigo aka ba shi waya. Ice kin shaida magana ta? Na ce Umaru sannu. Sannu Umaru kana ta cuta Umaru ba na kusa. Da na ce kar a gaya miki. Ba za ki ci ba, ba za ki sha ba. A ranar Laraba ashe a wannan dare in gari ya waye Alhamis kwanansa ya ƙare.
Mun yi ma ai har kin dafa mar kayan rago naman.
Kayuwa ne raguna biyu isiyo da tinkiya na ɗauko bokiti na zuba muka tafi.
Za mu tafi ba.
Sai mijin jikata izo ice to ku shirya a hankali. Ta yi wanka aka je aka gaya wani yaro nan ya Abba Fata. Kuwa Abba Fata muka tafi. Sannan ma yana gidan Sharif Sani an kai shi dai da rai amma duk maganganu ya yi. Ana haɗo kuɗi za su tafi ƙasar waje ice ina za ku ne suka ce za mu kai ka ƙasar waje. Ice me za a yiwo? Ai zance ya ƙare ga ni fa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma na ce daman duk ran da zan tafi gun Allah izo guna gashi ya zo ku ne ba ku gan shi ba. Ba asibitin da za a je ya yi kenan ice ai maza a kira Sidi maza a kira Baba. Kamin izo ya ko ya yi magana biyu ko uku kwanan ya ƙare. Mu kuma muka iso daga nan shi ne na ce da Balaraban ɗan gidan Alhaji Musa na ce mai isa ka kawo mu kasuwa ne. Sai ice nan fa ba kasuwa ba ne gidan Sharif Sani ne. 'Yan jana'ida. Na je nake ta faman addu'a nake ta addu'a na je ina bubbuɗe har fa da kamar zan kunce ma na kamo ɗauri.
Muna falon ai.
I sai ice ba za ki iya ba mutanen Kaulaha in kika kunce ba za ki iya gyarawa ba ki yi haƙuri. Tukunna na haƙura na ce to shi kenan. Na yi ta addu'a dai na iya inda na sani na haƙura.
Wannan addu'o'in za ki iya tuna su abin da kika farfaɗa a lokacin tunda ai mun ji uwa da Larabci kika dinga yi.
To ni mai na san ina yi ne ma ni.
Mutuwar yaron nan ba garin da zai waye wani sa'ilin sai na yi kuka. Saboda shi kenan ya samu ladana haihuwan nan tara. Shi Allah ya sa ya girmar da shi kamar zai dokin zai sa ni a wuya i yawo da ni kukan kun ga daɗin da ike bani. To, ya za a yi? An riga mu gidan gaskiya, ita kuma wannan ɗin in ya kawo min ya tafi ya kai mata. To, ita ma ga shi kwanan ya ƙare.
Abokan.
Mhm.
Shikenan gwalgwal, Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya muku albarka. Allah ya Baba ta je.